Yanda Al'amin ke shan soyayya tsakaninsa da Dr. Asiya a cikin shahararren shirin na Labarina Season 9. Barkamu da haka, sannan mu da sake saduwa a wannan tasha. Kar da ku manta da taɓa subscribe, musamman ma idan yanzu ko kuma yau shine farkon zuwan ku wannan tasha ta Kannywood Updates. Ku taɓa subscribe, sannan ku taɓa like, ku taɓa ƙararrawa. Saboda haka ne za ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ya Al'amin a shirin Labarina dai yana shan wahala sosai, musamman ma a gurin Maryam. Hakan ne yasa ya yanke shawara domin ya samu wata zankaɗaɗɗiyar mata wadda za ta dinga share masa kuka. Hakan ne kuwa ya faru, domin kuwa jarumi Al'amin ɗin ya yi kacibas kuma ya yi gamo da shahararriyar jaruma ko kuma budurwa kyakkyawa shahararriya mai suna Dr. Asiya, kuma ta kasance likita. Al'amin ɗin ita ya zaɓa a matsayin matar aure. Ku kasance da mu domin jin yadda take kayawa tsakanin wannan soyayya wadda ake matuƙar son juna, ba kamar son tsakanin Maryam da Al'amin ɗin ba. Kamar dai yadda kuke gani, Al'amin Mai Nasara ne tare da zankaɗaɗɗiyar mata ko kuma budurwarsa wadda zai aura nan ba da jimawa ba, wato Dr. Asiya, kamar da kuke ganin su a cikin farin ciki da fara'a. Kamar da kuke gani a wannan hoto, an ɗauke shi ne a harabar asibitin da ke Abuja. Kuna gani, wannan zankaɗaɗɗiyar mata mai suna Dr. Asiya ta dace da Al'amin Mai Nasara kuwa, ko dai bata dace ba? Amma dai ko a zahiri muka kalla a wannan hoto, za mu fahimci cewa fa a nan gurin fa an dace da juna, domin kuwa Dr. Asiya kyakkyawa ce kuma ga ta da hali mai kyau, sannan kuma ba ta saka Al'amin Mai Nasara a cikin mawuyacin hali kamar da yadda Maryam take sa shi a mawuyacin halin. Duk da bamu sani ba Maryam tana yin hakan ne saboda yarinta ko kuma a'a tana yi hakan ne saboda rashin sani ko ƙuruciya. Amma dai tabbas tana saka Al'amin a cikin wani yanayi na daban wanda bai saba shiga ba. Kamar da yadda muka gani daga cewa yanzu ta yi haƙuri, ta fara cewa tana son shi, amma sai dai ta bayyana wa Jamila cewa tana son shi, amma har yanzu ba kamar da ba, domin ko har yanzu tana ganin cewa ba wancan Al'amin ɗin ba ne ba, wannan wani Al'amin ɗin ne daban mai kuɗi. Ta fi son talakan Al'amin ɗinta wancan dai wanda ta sani, ba wannan Al'amin ɗin ba sabo wanda ya shigo rayuwarta, ganin shi take kamar sabon Al'amin ne. Saboda haka ne ya sa Al'amin Mai Nasarar ya ga cewa ba gaskiya bai cancanta ba, bai kamata ba abin da ya shi kansa. To saboda haka kuma da alamun Maryam ba za ta yafe masa ba, kuma shi ba zai iya rabuwa da ita ba. Wannan ne ya sa ya yanke shawarar gara ya ƙara aure domin a zauna lafiya. To abin da ya faru kenan, kuma sai Allah ya sa aka kawo shi asibitin Dr. Asiya, wanda tun a asibitin ya ga irin kula da Dr. Asiyan take bashi da nuna masa hali na kirki da hali na mutuntawa, ya saka shi, wato Al'amin Mai Nasara, ya ga ya yarda da Dr. Asiya za ta iya zama wani ɓangare ko kuma wani shafi na rayuwarsa, ma'ana dai abokiyar rayuwarsa, wanda kuma hakan ne ya faru a cikin wannan shiri na Labarina. Wannan fata za ku kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo domin jin yadda abubuwan suke. Ina makoman Maryam bayan Al'amin Mai Nasara ya aure Dr. Asiya? Menene shawarar ku akai, sannan kuma me ra'ayinku a kai? Shin kuna ga hakan ya kamata, wato Al'amin Mai Nasara ya wa Dr. Asiya kishiya domin a zauna lafiya, duba da yanda Maryam ba lallai ta iya kula da Mai Nasara ɗin ba, saboda ita Maryam ta kasance mace ce ita wadda take da rauni da yarinta da ƙuruciya, kuma tana da matuƙar tsagwaron so dama can Al'amin. Kamar dai yadda kuka sani, a farko ba fa son shi take ba, ƙawarta ce take son Al'amin ɗin, wanda hakan ne ya sa shi kuma Al'amin ɗin, wato dai tana tausayawa Al'amin ne saboda irin rashin mutunci da kuma irin wulaƙanci da aka masa kawai saboda shi talaka ne, ba shi da komai.
Sai ta ji tana tausayinsa, kuma ta ji ita a yanzu burinta kawai ta faranta mata rai, burinta kawai ta zauna tare da shi har ƙarshen rayuwarta, saboda tana matuƙar jin tausayinsa. Ashe dai tsabar tausayi ne a cikin zuciyar Maryam, ba so ne irin na haƙiƙa ba. Domin kuwa idan ba ku manta ba, ba soyayya suka fara ba, kamar yadda muka bayyana muku cewa tausayinsa ta fara ji, wanda shi ne mafari, wanda kuma tausayi daban, soyayya daban. To idan Al'amin ma ya wa Maryam haka, tabbas bai mata wani laifi ba, domin kuwa ya san da cewa ba son shi take ba. Tausayinsa kawai take ji, kuma yanzu ya zama ba shi da wannan tausayin. Yanzu ya zama shi ne ma mai tausaya wasu, ba wai shi za a tausayawa ba. Duka dai a cikin wannan shiri na Labarina. Kada ku manta da taɓa subscribe da like da ƙararrawa a wannan tasha ta Kannywood Updates. Mun gode.